لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 27 da shida ko? 26 ga watan Jumada al-Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan 11 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Sheikh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 91 a cikin wannan littafi. Malam yana mana magana akan yadda masu tsoron Allah suke samun tabbaci ko suke samun wani ilimi a zuciyarsu, irin ilimin da ba zai samu ga wanda ba tsoron Allah tare da shi ba. Allah yake ba su hangen nesa, sukan faɗi abubuwa kuma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da abubuwan da suka faɗa. Shi ne ya kawo mana hadisin Tirmidhi wanda wancan satin mun yi magana akan cewa bai inganta ba. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Thumma qara'a qawluhu inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara al mutawassimun da su ne al mutafarrisun, masu firasa, masu hangen nesa. Wa qala ba'd as-sahabati, wanda daga cikin sahabbai yake cewa azunnuhu wallahi lil haqqi, azunnuhu wallahu lil haqqi yaqdhifuhu Allah lil haqq, afwan, azunnuhu wallahi lil haqq yaqdhifuhu Allah ala qulubihim wa asma'ihim. Wannan magana Abu Darda ce, Uwaymir ibn Tha'laba al-Ansari yake cewa azunnuhu, abin da nake tsammani, wato wajen fassarar wannan aya inna fi zalika laayatin lil mutawassimin, wallahi na rantse da Allah, lal haqqu yaqdhifuhu Allah ala qulubihim, tabbas gaskiya ce da Allah zai jefa ta cikin zukatansu, wa asma'ihim, da jinsu. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai jefa musu gaskiya a zuciyarsu, ya jefa musu gaskiya a kunnuwansu, su saurare ta su ji ta. Saboda haka sai a ga bakunansu suna furta gaskiya, suna faɗin gaskiya, suna faɗan abubuwa, kuma abubuwan na kasancewa kamar yadda suka faɗa, saboda wannan dace da Ubangiji subhanahu wataala ya musu. Shine sai kawo hadisin Abu Hurairah, hadisul Qudsi. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ce a cikin sahih al-Bukhari ya tabbata daga Abu Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, anan bai kawo ƙarshen isnadin ba, fi ma yarwihi an rabbih, saboda hadisi ne qudsi ba hadisi ne nabawi ba, hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake riwayarsa daga Allah subhanahu wataala. Akwai al-ahadith al-qudsiyya, sune riwayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daga Ubangiji kai tsaye, abinda ba alqur'ani ba, sune ake ce musu al-ahadith al-qudsiyya ko al-ahadith al-ilahiyya. To wannan yana daga cikin su. Abu Huraira shi rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Ubangijinsa Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har sai na so shi. Har sai na so shi. A farkon hadisin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai kusance ni da wani abu ba da na fi so kamar abin da na farlanta masa, wato ya riƙe farillai ya guce wa haramun, abin da ya zama farali a kansa ya kiyaye shi.
To da wannan ne zai samu maqamil qurba, matsayin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan in ya ƙara kuma da kiyaye nafilfilu da yawaita aikata su, zai kai ga maqamil mahabba, zai kai cikin sahun waɗanda Allah subhanahu wataala yake ƙaunar su matuƙa. Shine ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wanda ita shine maqamul mahabba. Na farko maqamul qurba shine ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratu ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Idan mutum yana yawaita ayyukan abin, yana kula da ayyukan farilla da suke kansa, to zai samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Idan ya ƙara yawaita ayyukan nafila kuma zai kamu maqamul mahabba. Maqamul mahabba wato matsayi na ya shiga cikin masoyan Allah subhanahu wataala waɗanda Allah yake so. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, wato ya kai wannan mataki, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtashu biha, da hannunsa da yake damka da ita ko da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake tafiya da ita. Wato zai zanto al'amarinsa gaba ɗaya zai zanto gaskiya ne, al'amarinsa gaba ɗaya zai kasance gaskiya ne, zai kasance baya sauraron wani abu in ba gaskiya ba. Shi da kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, baya sauraron wani abu sai gaskiya, baya kallon wani abu ko duba wani abu in ba na gaskiya ba. Wa yadahu allati yabtushu biha, baya amfani da hannunsa wajen ya karɓi abu ko ya bayar in ba gaskiya ba. Haka nan kafarsa baya tafiya da ita wani wuri in ba gaskiya ba. Saboda haka al'amarinsa zai kasance gaba ɗaya gaskiya ne, kuma zai samu taimako daga Allah subhanahu wata'ala wajen kiyaye waɗannan gaɓoɓi nashi. Zai samu taimakon Allah, taimako na musamman wajen kiyaye waɗannan gaɓoɓi nashi, jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafarsa. Sai malai ce wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtushu wa bi yamshi, da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake damƙa, da ni yake tafiya. To wannan Ibn Taymiya a wurare daban-daban yakan kawo wannan ƙarin, amma ta fuskar ruwaya ba a same ta ba. Ta fuskar ruwaya ba a same ta ba. Babu inda cikin waɗanda duk suka ruwaito hadisin babu wannan jumlar ta ƙarshe, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtushu, babu. Wani lokaci Ibn Taymiya yakan shigar da wannan ƙarin a cikin ruwayar Bukhari din ma ba tare da yayi wannan bambancewar ba. Nan kaga ya ce wa fi riwayatin, ya nuna cewa waccan ruwayar Bukhari daban, wannan ƙarin da aka samu daban. To a wasu wurare za ka ga cewa babu wannan wa fi riwayatin din ba. To amma a bisa a binciken da malamai da dama suka yi, ba su samu wannan lafazin ba sai gurin Al-Hakim Tirmidhi mai littafin abin nan, a littafin sa Khatmul Awliya, a littafin sa Khatmul Awliya Al-Hakim Tirmidhi a karatuttukan mu a baya can mun sha ambatarsa, yake maganar littafin Khatmul Anbiya, wanda a dalilin sa ma aka kore shi daga Tirmidhi, malamai suka yi masa hukunci da ridda, suka kore shi. Yana da littafi Nawadirul Usul. To anan ne kawai ya kawo ta, shi ma ba isnadi, ya kawo ta shi ma ba isnadi. To ka kamar mutum ne ba kai, kaga babu mutum. Saboda haka wannan ƙarin bai inganta ba, wannan ƙarin bai inganta ba. Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma a cikin Silsilatul Ahadith As-Sahiha yayi tambihi akan wannan hadisi na 1640, yayi tambihi akan wannan cewa babu shi. Ibn Taymiyyah yana rubuta wasu abubuwa da dama da kansa, abin da yake cikin kansa. Saboda haka wani lokaci ƙwaƙwalwa tana intar mutum, ta kawo masa wani abin da wataƙila in ya koma ya duba zai ga cewa ƙwaƙwalwa ta haince shi a nan. Wa kanu yaquluna inna as-sakinata tantiqu ala lisan Umar. Sannan ce faqad akhbara annahu yasma'u bil haqqi wa yubsiru bil haqqi. Da fuskar fassarar hadisin haka yake, kamar yadda muka magana cewa da Allah ya ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Anan abin da yake nufi al'amuransa duk gaba ɗaya zai za su zanto bisa gaskiya.
Za su zamanto bisa gaskiya, baya sauraron abin da ba gaskiya ba, baya kallon abin da bai halatta ya kalla ba, baya amfani da hannunsa akan abin da bai halatta ya amfani akan sa da hannunsa ba, baya amfani da kafarsa ko ya je gurin da bai halatta ya je ba. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa. Saboda haka ya kai wani mataki na gujewa laifuffuka da tsayawa akan gaskiya kyam. Wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya kai shi wannan mataki, wanda shine mafi kololuwar mataki na wilaya, na walittaka, wanda har zai zanto mutum ya zama mujabar da'awa. Da zarar yayi addu'a Allah yake saurara addu'a sai ansa, kamar yadda hadisin ya nuna. To shi dai yana Ibn Taymiyyah ya kawo hadisin dan ya kafa maka hujja da shi akan cewa duk mutumin da ya tsaya wa gaskiya, ya riƙe Allah subhanahu wata'ala, ya kyautata wajen bautar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kiyaye farali da kiyaye nafilfilu, to zai ga Allah subhanahu wata'ala yana bashi gaban katar a cikin maganganunsa da tunaninsa. Abinda zai yi tunani ko ya faɗa sai kaga cewa yana samun dace a cikinsa, al'amarinsa baya sakwarkwacewa, ba kamar wanda yake bin son zuciyarsa ba. Wa kana amruhu furuta, al'amarinsa zai zama a sakwarkwace, a lalace. To amma mutumin da ya riƙe Allah, ya kula da dokokinsa da ibadu da Allah ya farlanta masa, to zai zanto ya samu wannan dace. Wa kanu yaquluna inna sakinata tantiqu ala lisani Umar. Sun kasance suna cewa, wato sahabbai, sakina wato natsuwa tana firici akan harshen Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan yana daga cikin baiwar da Allah zai wa Sayyidina Umar. Yake Sayyidina Umar mutum ne mai tsayawa akan gaskiya, ko me zai faru ya faru. Ga wanda duk ya san tarihin Umar ya san shi a haka yake. Abinda ya fahimci shi gaskiya ne tsayawa yake a kansa, baya jin tsoron zargin mai zargi, ba wanda zai zare masa ido ya tsorata. Wa yakhafu fillahi lawmata la'im. Sannan kuma in gaskiya ta zo faɗar ta yake. Saboda haka an san shi da wannan. Wannan ya sa ya samu wannan matsayi da yadda zai riƙa furta zance yayin da ake tattauna wani al'amari, sai kaga cewa maganarsa ɗin ta tabbata haka take, ta tabbata haka take. An sha faɗar muwafaqatu Umar wurare daban-daban da Umar ya ka shawara, ya ba da shawara, Alqur'ani ya tabbatar da shawararsa, abin da ya shafi hijab, abin da ya shafi asra Badr, abin da ya shafi ittikhadhi maqami Ibrahim musalla, da ire-iren wannan suna nan zaka gansu a cikin littafi na Umar al-Faruq, duk na zero su gaba ɗaya, kowanne wanda ya tabbata da nassi sahihi daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka yana da wannan matsayi. Saboda haka in yayi magana sai ga mutane sun samu nutsuwa da maganarsa. Mutane taskunu alqulubu ila aqwalihi, ila kalamihi, shine as-sakinatu tantiqu ala lisan Umar. Idan yayi magana taskunu alqulubu ilayhi, taskunu alqulubu ilayhi. To duk kuma abin da zukatan mu'minai, zukatan mutanen kirki take nutsuwa, suke nutsuwa da shi, to alamar alkhairi ne. Dai abu zukatan mutanen kirki ta nutsu da shi. Wal birru matma'anna ilayhi alqalb, ma sakana ilayhi alqalb wa matma'annat ilayhi an-nafs. Shine albir, aikin alkhairi, abin da zuciya ta nutsu, rai ya nutsu da shi. To Sayyidina Umar yana da wannan. To shi yasa Ibn Abi Shayba shi ya rawaito wannan, da Ahmad ibn Hanbal da Ali ibn al-Ja'd a cikin Musnad ɗinsa sun rawaito daga Ali. Wannan maganar Ali akan mimbari an ji shi yana faɗa. Kaga in aka ce akan mimbari, maganar wato yayi ta gaban jama'a, yayi ta gaban jama'a. Yana cewa kun ma kunna nub'idu an takuna as-sakinatu tantiqu bi lisani Umar, ma kunna nub'idu an takuna as-sakinatu tantiqu bi lisani Umar. Ba mu kasance ba muna nesantar da cewa, ba mu kasance ba masu nesantar da cewa sakina, nutsuwa, tana magana da harshen Sayyidina Umar. Wato ba abu ne da muke ganin shi nesa ba, abu ne da muke ganin haka yake. Wato mu sahabbai, cewa sakina, nutsuwa, tana furici da harshen Sayyidina Umar. Haka na Ibn Abi Shayba Da At-Tabarani da sanadi sahihi sun ruwaito daga Tariq ibn Shihab yana cewa kunna natahaddathu anna as-sakinata tanzilu ala lisan Umar. Kunna natahaddathu anna as-sakinata tanzilu ala lisan Umar. Mun kasance muna hira a junanmu muna cewa lalle nutsuwa tana sauka akan harshen Sayyidina Umar. Saboda haka ya kasance idan yayi magana mutane suka saurari maganarsa suna samun nutsuwa. Suna samun nutsuwa da maganarsa. Wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya bashi ba komai ya sa shi ya zama haka ba sai dan kasancewarsa mai tsayawa akan gaskiya. Mai tsayawa akan gaskiya, mai imani da Allah, imani na yaƙini na gaskiya. Da abin da ya yarda da shi baya tababa a kansa. Baya tababa a kansa. Saboda haka ya samu wannan matsayi. Shi yasa ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi hadisin Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kana min ba'di nabiyyun lakana Umar ibn al-Khattab. Law kana min ba'di nabiyyun lakana Umar ibn al-Khattab. Da a ce a bayana akwai wani annabi, to da zai zanto Umar dan Khattab ne. Sai dai babu wani annabi da Allah zai aiko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi abin da da zai kasance, to ga yadda zai kasance, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake magana akan abin da zai bai kasance ba inda zai kasance, abin da ba zai kasance ba, amma inda zai kasance ga yadda zai kasance. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Waɗanda suka mutu akan kafirci suka je ga Allah subhanahu wataala suna cewa a dawo da su za su yi imani. Allah ce walau ruddu, da a ce za a dawo da su din, la'adu limanuhu anhu, da sun kuma komawa ga abin da aka hana su. Wato da za a dawo da su, kaga ai ba za a dawo da su ba. To amma Allah ya faɗi abin da zai faru da a ce zai faru. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam anan yake faɗa abin da zai faru da a ce ga yadda zai faru da a ce zai faru, amma ba faruwa zai yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khataman nabiyyin, babu wani manzo da Allah, annabi da Allah zai sake aikowa bayansa. To saboda jajircewar Umar da tsayawarsa da kafewarsa akan gaskiya, har ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa haka cewa da a ce wato akwai wani annabi a bayana to da zai zanto Umar ne. وقال صلى الله عليه وسلم من سأل القضاء واستعان عليه وكل إليه، ومن لم يسأله ولم يستعن عليه أنزل الله عليه ملكا يسدده. من سأل القضاء، wanda ya nemi a yi masa alƙalanci, wato a naɗa shi alƙali, wasta'ana alaihi, har ma yake neman taimakon masu taimaka masa wajen ya samu alƙalancin, yana neman kamun kafa, shine wasta'ana alaihi, ay wasta'ana alaihi bishufa'a, yana son a naɗa shi alƙali, saboda haka yake neman wasu su taimaka mishi don su nema masa wannan matsayin. Wukila ilaihi, sai a ƙyale shi da kansa, sai Allah ya rabu da shi ya ji da kansa. Saboda haka ba zai samu taimako na Allah ba subhanahu wata'ala akan abin da ya karɓa na matsayin da ya dinga nema, ruwa abin da ruwa a jallo ido rufe, sai Allah ya rabu da shi ya je ya ji da kansa. Wa man lam yas'alhu, wanda kuma bai roƙa bai nema ba, wa lam yasta'in alaihi, bai nemi wasu taimake shi ya samu muƙamin ba, anzalallahu alaihi malakan yusaddiduhu, sai Allah ya saukar da mala'ika da zai riƙa nuna masa daidai, da zai riƙa nuna masa daidai, yana masa wato a ilhamar abin da yake daidai cikin ayyukansa. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito shi, Imam Ahmad ma ya ruwaito shi, amma hadisi ne da'ifi. Hadisi ne mai rauni. Hadisin Anas ibn Malik ne, a cikin sanadinsa akwai Abdul A'la ibn Amir al-Tha'labi, Abdul A'la ibn Amir al-Tha'labi da kuma Bilal ibn Musa ibn Mirdas. Waɗannan dukkaninsu suna da rauni, saboda hadisin yana da rauni. Amma akwai hadisai da suka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke ɗauke da wannan ma'anar, suke ɗauke da wannan ma'anar cewa mutum yana neman abu, musamman abin da ya shafi matsayi, wani mukami, to a musulunci ka a bashi, ka a bashi saboda ba zai samu taimakon Allah ba.
Tunda shi ya nema. In ko ba zai samu taimakon Allah ba, to bai dace ya zama shugaban ba, bai dace ya zama kan wannan kujerar ba, saboda za a samu matsala. Duk wanda Allah ya ce ba zan taimaka masa ba, aka ba shi abin da ya san cewa Allah ba zai taimaka masa a kai ba, ka san me aka wacce rigima aka tsokano wa kai. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya Abdurrahman ibn Samura, ce la tas'al al-imara, kada ka roki, kada ka nemi a baka shugabanci. Al-imara a nan ta duk wani shugabanci, sawa'un shugabanci na gunduma ko shugabanci na alƙalanci ko wani abu. Fa innaha in lam tas'alha wa inta alaiha, fa in sa'altaha wukilta ilaiha. Idan baka roƙa ba, to za a taimaka maka, ma'ana Allah zai taimake ka. Idan zuwa aka yi aka ƙaƙaba maka, kana bana so bana so, aka ja ka da ƙarfi aka sa sai ka yi wannan abu, to ka karɓa, sai Allah ya taimaka maka. Idan kuma kai ka nema, to sai a barka da kanka, ka je ka ji da kanka da kanka. Yayin da Allah kuma ya ƙyale mutum, ya ƙyale bawa da dabararsa, to wannan ya gama yawo, ya halaka. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani hadisi shi ma yana cikin Sahihain. Akwai hadisin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Yace ya zo da wasu mutane biyu daga cikin ƴaƴan baffansa Bani Ammi. Sai waɗannan mutanen, ɗaya daga cikin su ya ce, ya Rasulullahi, ni ma a bani wani mukami da zan riƙe. Sai shi ma ɗayan ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi wani mukami. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna naluwanni hadha al-amr man sa'alahu aw man rajulan yas'aluhu aw harasa alayhi. Annabi ya ce mu ba ma bayar da wannan al'amari, wato abin da ya shafi shugabanci ko wani matsayi, ga mutumin da yake cewa ai bashi, wato wanda yake nema yake takara. Ba ma ba wanda ya fito takara ko kuma ya nuna kwaɗayinsa na yana so, to ba ma bashi. To ba don komai ba saboda waccan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abdurrahman ibn Samura, in ya nemi matsayin ne to Allah ba zai taimaka mashi, in kuma bashi akai ba tare da ya nema ba, an ga cancantarsa kuma ba wani wanda yake zai iya ko babu wanda ya fi shi, ko a'a alal aƙalla dai shi aka hango aka ɗora masa wannan nauyin, to wannan babu komai, kuma zai samu taimakon Allah, ya samu tasdidi. To kun ga ta inda matsalolinmu suke a yau, duk wanda suke shugabannin ana wato do or die, ko a mutu ko a yi rai, za a iya yin komai akan sha'anin matsayi. To ta yaya za a samu tawfiki bayan ga abin da manzo Allah yake faɗa? Ba laifi idan mutum ya zanto a wuri shi ya fi cancanta, kuma ana neman a bama wanda bai cancanta ba wani matsayi wanda a wuri shi ne kaɗai ya cancanta, amma ana ƙoƙarin a bama wani da bai cancanta ba, to zai iya cewa a bashi saboda ya ceci mutane. Wanda ya halatta. Idan ya zanto ga wasu nan sun fito ‘yan takarkari amma duk na banza, in aka ba wa wani ɗaya daga cikinsu al'amura za su kwaɓe, to yana iya fitowa shi ma ya sa kanshi domin ya kwaci mutane. Irin abin da Annabi Yusuf ya yi, ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Shi Annabi Yusuf a lokacin babu wanda ya fi sanin tattalin arziki kamar sa, kuma gashi da tawfiki daga Allah saboda kasancewarsa annabin Allah. Saboda haka dan ya ceci mutanen Masar da garuruwan da suke kewaye da su game da taɓarɓarewar tattalin arziki da tunkaro su, ya ce a bashi ministan kuɗi ma gaba ɗaya. Kuma aka bashi, aka ga abin da aka gani na albarka mai yawa. To wannan babu laifi, amma ba wai mutum ya fito ya ce shi ya fi cancanta ba, waɗannan da suka tsaya takara duk ba su cancanta ba, shi ya yanke hukunci. A'a, mutane masu hankali zuwa su yi hukuncin wannan, ce eh wane duk waɗannan ba su kai wane ba, wane dan Allah kai muke ganin ya kamata ka riƙe wannan, wannan babu laifi. Amma mutum ya fito a lalace kuma ya ce ya fi kowa nagarta, in an yi magana ya ce Annabi Yusuf ma ai ya fito, amma dube kaka dube Annabi Yusuf mana, kaga bambanci tsakanin sama da ƙasa. To saboda haka wannan babu laifi. A baya can mutanen kirki guduwa suke ma an za ba su, musamman irin alƙalanci, tserewa suke yi.
Tserewa suke. Abdullahi ibn Wahab lokacin da aka zo za a bashi alƙalanci guduwaye ya ɓoye a gidan Harmala ibn Yahya Tujibi shekara guda cir, ba a san inda yake ba, yana ɓoye. Me za a naɗa shi alƙali, za a naɗa shi alƙali. A lokacin muƙamin alƙali babban muƙami ne, babban muƙami ne a wancan lokacin, ba ƙarami ba ne. Amma shi yake ta gujewa, gashi malami babba, kada a je a jefa masa wani bala'i, wata musiba. Kissar Abu Hanifa da Al-Mansur Al-Abbasi, Khalifa Al-Abbasi, isa ce mashhuriya lokacin da ake ta neman sai an bashi alƙalanci. Al-Mansur ya ce wallahi sai ka riƙe alƙalanci, ya ce wallahi ba zai riƙe ba. Ya rantse, ya rantse. Akwai wani alhaji, wato kamar shine sallama ko sarkin dogarai, ya ce ba ka jin sarki yana rantsuwa, kai ma ka yi rantsuwa? Ba ka ji sarki ya rantse ba, yana so sarki ya yi kafara ne? Ya ce to ai kafara ta fi sauƙi ga sarki a kaina, shi yana da abin da zai kafara, ni ban da shi, saboda haka gara shi ya kafara ya ƙyale ni. Aka je a tsare shi, aka je aka kulle shi, sai da ta kai kullum sai an fito an kawo masa wannan tayin, ya karɓa ko kai ya karɓa, ya ce ba zai karɓa ba, a yi masa bulala 10 a mai da shi. Sai da aka yi masa bulala 110. Saura ka yi ta kulle shi, ta ɗaure shi, kusan da ya ce da shi dole ka zama alƙali, ya ce ban cancanta ba, ya ce ƙarya kake yi, ya ce to ka tabbatar da ban cancanta ba, domin dai maƙaryaci ne ni, to yanzu zama alƙali kuma. To haka ita shan wahala, ƙarshe ma a kurkuku ya mutu. Wasu sun ce ma dafi aka bashi, wasu sun faɗi dalilin da ya sa shi Al-Mansur ya nace sai ya zama alƙali, saboda Abu Hanifa alaihi rahmatullah yana da maili zuwa ga Alawiyin, zuwa ga Alawiyin. Alawiyin su ne su kuma abokan hamayyar Al-Abbasiyun, ‘yan waɗanda suka fito da gidan Sayyidina Ali da wanda suka fito da gidan Sayyidina Al-Abbas. To masu Al-Abbasiyun suke da mulki, saboda haka shi yana da maili zuwa ga Alawiyin. To sai yake jin wannan zarge-zargen, sai yake so ya jawo shi kusa da shi yadda za a sa masa ido sosai. In yana alkali kaga ya zama wani ɓangare na gwamnati, saboda haka sa ido a kansa zai fi sauƙi, kuma a haka a haka sai a janye shi ma, ya daina wancan tafiyar, ya dawo ya yi dikamfin, ya dawo ɓangaren su. To shi kuma ya dage ya ce ba zai yi ba. To shi ne ke ta shan wannan wahalar. Wai sanda ya kirawo shi, ya yi wasu maƙudan kuɗi ya bashi, ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce ba ka karɓar kyauta ne? Ya ce a'a, ba kyauta ce ba na karɓa ba, da na san wannan kuɗinka ne ka ɗauko ka ba daga aljihunka sai in karɓa, amma kuɗin baitul mali ne ka kwaso na musulmi ne, ba zan karɓa ba. To haka dai yayi ta bin sa, ƙarshe dai wasu ruwayoyin sun ce dafi ma aka bashi ya sha ya mutu. To a shahid dai, mutanen ƙwarai ba sa kai kansu ga irin waɗannan mukamai don gudun abin da zai je ya je ya komo, musamman idan suka kula cewa akwai wani abin da za a iya amfani da su wajen rashin gaskiya. Yana daga cikin abubuwan da shi Abu Hanifa ya ta faɗa, ba ya faɗi ta ne tazarru'an dan ya kwaci kansa, ce ka gani ina da rauni, ka gani ina da rauni, yanzu za a iya kawo shari'a da ta shafe ka ko ta shafi iyayenka ko ta shafi matanka ko 'ya'yanka, in ki ba ku gaskiya? Ce to kuma kaga in na yi haka nin ya halaka kaina, tunda ina da wannan raunin bai kamata ka naɗa alƙali ba, ka samu wani kafaffe tsayayye rigimamme wanda kowace irin shari'a aka kawo a gabansa zai rufe ido, kowane ne zai masa hukunci daidai da shari'arsa. To a shahid a nan abin da yasa Ibn Taymiyyah ya kawo wannan shine maganar anzalallahu alaihi malakan yusaddidu.
Wanda shine ma'anar u'inta alaihi. Za a taimaka maka idan ya zanto kan gaskiya kake, ka tsaya akan gaskiya, to za ka samu taimako na Allah subhanahu wataala cikin al'amuranka duka, za ka riga samun tawfiki. Wa qala Allah ta'ala nurun ala nur. Allah ce haske akan haske, shine nurul imani ma'a nurul qur'an, hasken imani na mu'mini a zuciyarsa da kuma hasken qur'ani na shari'a wanda yake karantawa yake gani. Saboda haka mu'mini baya ga hasken imani da yake tare da shi, kuma yana tare da hasken alqur'ani. Alqur'ani haske ne wanda shi yake haskaka masa dukkan lamuransa na rayuwa. Duk wani abu da zai yi a rayuwarsa to yakan haskaku da hasken alqur'ani. Kazalika ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Haka Allah ya sanya alqur'ani ya zama haske. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Haka haske alqur'ani haske ne, kuma hasken da yake wato mu'mini abin da yake tattare da shi na imani da tauhidi shi ma haske ne a zuciyarsa. To sai zanto a cikin rayuwarsa Allah yana haska masa abubuwa masu kyau. Duk wani tunani da zai yi sai ga Allah ya haska masa, ya yi tunani mai kyau, ya ɗau decision wanda yake mai amfani. Wa qala ta'ala afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu. Afaman kana, yanzu a ce wanda ya kasance a bisa wata bayyana, wata hujja bayyananniya daga ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, kuma mai shaida daga gare shi yana biyarsa a baya. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, gabaninsa kuma ga littafin Annabi Musa wanda ya zanto jagora ne kuma rahama, zai zama ɗaya da wanda ba haka yake ba? Ba za su zama ɗaya ba. Jawabin mahzuf ne. Zai zama ɗaya da wanda ba haka ba, man kana ala ghairi zalika, ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka man kana ala bayyinatin min rabbih, wanda yake bisa hujja daga ubangijinsa. Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa almu'min ala bayyinatin min rabbih, mu'mini ne yana kan hujja daga ubangijinsa. Wa yatluhu shahidun, shine yatba'uhu shahidun min Allah wa huwa alquran. Mai shaida daga Allah yana biye da shi, shine alqur'ani, wanda yake shaida daga Allah akan abin da yake cikin zuciyar mumini na tauhidi, na imani gaskiya ne. Da abin da mumini ya yarda da shi na tauhidi, to alqur'ani ne ya tabbatar da wannan, ya ba da shaida akan wannan. Shahida Allahu fil qur'ani bimithli ma alayhi almu'min min bayyinati al-iman. Allah ya shaida a cikin alqur'ani da kwatankwacin abin da mumini yake kansa na hujja ta imani, na hujja bayyananniya akan imaninsa. Saboda haka wannan yana daga cikin fassarar da aka yi wannan aya. Man kana ala bayyinatin min rabbi, wasu suka ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih shine annabi sallallahu alaihi wa sallama da abin da yake kai, wa yatluhu shahidun minhu shine alqur'ani. Ko kuma afa man kana ala bayyinatin min rabbih, mu'mini da yake kan tauhidi, sannan wa yatluhu shahidun minhu, sannan mai shaida daga gare shi, wato shine alqur'ani wanda yake bada shaida. Wasu suka ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih shine alqur'ani, wa yatluhu shahidun minhu shine alqur'ani, wato alqur'ani shi yake bada shaida akan kansa cewa abin da yake kunshe da shi gaskiya ne. Zuwa akwai fassarori mabambanta da aka yi. To Ibn Taymiyyah anan ya yi ishara zuwa ga ɗaya daga cikin fassarorin cewa ala bayyinatin min rabbih shine imanin da yake cikin zuciyar bawa, shine tauhidin da yake kansa, fitras da Allah ya halicce shi akan ta. Allah ya halicci mutum akan kyakkyawar halitta, ita ce fitra, ita ce fitra wanda malamai suka fassara ta da fitra binnan da al-islam, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Ita ce kyakkyawar halittar da Allah ya dan adam akanta, babu kuma mai canza khalqillah, halittar Allah. Khalqullah shine ita ce wannan halitta ta musulunci din, wato babu wanda zai canza ta daga asalin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ta. Saboda haka ɗan adam yana zuwa duniya da wannan fitra, ana halittarsa da wannan fitra. Shine faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu jam'a hal tahussuna minha min jad'a. Sannan Abu Huraira ya karanta wannan ayar, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kowane abin haihuwa, wato kowane jariri, ana haifuwarsa ne alal fitra, ana haifarsa ne da halittarsa lafiyayya gangariya wadda Allah ya halicce shi akanta. Daga baya bayan ya girma ya yi hankali ya zama mutum, iyayensa su mai da shi ba Yahuda idan Yahudawa ne, ko su mai da shi ba Nasare idan ba Nasare ne, ko su mai da shi majusu wato pagan idan ya zamba maguje, iyayensa maguza ne su mai da shi ba maguje. Amma ba a ce auyi Sulemani ba, saboda asalinsa daman ala islam aka abin nan shi, ba ce su mai da shi musulmi ba. Saboda ka yaro in ya taso ba shi kalmar shahada, a ce ka taso yanzu ka balaga zo kai kalmar shahada. Amma kafiri in ya zo shiga musulunci za a ce ya kalmar shahada ya shiga musulunci. To shine ya zo kuma har ila yau hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatin fajtalathum harramat alaihim ma ahlaltu lahum wa ahallat alaihim ma harramtu wa halat lahum ma harramtu alaihim. Annabi Allah subhanahu wataala ya ce na halicci bayina hunafa, ay alal hanifiyya, alal hanifiyya tace addinin da ya karkace wa barna, ya karkace wa dukkan wata shirka da barna, da zanto akan tafarki madaidaici. Waja'atuhum ash-shayatin, daga baya shaydanu suka zo musu, wajtalatuhum, suka batar da su, suka kawar da su da kan hanya, suka haramta musu abin da na halatta musu, suka halatta musu abin da na haramta musu. Saboda haka kaga ashe asali duk wani dan adam yana zuwa ne da fitra mai kyau duniya, sai dai daga baya ta gurɓace, sai dai ta ba ta gurɓace. To shine a nan abin da Ibn Taymiyyah yake cewa to wannan haske na fitra idan ya haɗu da haske na imani na Qur'ani na alkitabu wa sunna, to shikenan sai kaga mutum ya zanto mai kan gado, kuma abubuwansa za su zanto a cikin tsari, a cikin nutsuwa. In ya tashi tunani zai yi tunani mai kyau, saboda fitrarsa mai kyau da take tattare da shi da kuma hasken Alkur'ani da ya riƙe, sai ya zama tunaninsa yana da kyau. Mala ya ce wa hadha alqadru mimma aqarra bihi huzzaqun nuzzari lamma takallamu fi wujubi an-nazari wa tahsilihi lil ilmi. An-nuzzar su ne masu jayayya don tabbatar da samuwar Allah. Suna jayayya da neman hujjoji na hankali don su tabbatar da akwai Allah ko babu Allah. Sannan su tabbatar da cewa Allah kadimi ne tun fil azal, daman can bai da farko, kuma su tabbatar da cewa shi ya halicci duniya. Su ne nuzzar, su ne almutakallimun. An-nuzzar shine wannan nazari da suke yi, bincike bincike, amma ba na nasi ba, na hankali. Bincike da iya kwakwalansu, wai su tabbatar da cewa Allah, su tabbatar da samuwar wajibul wujud shine Allah, wajibul wujud shine Allah. Sannan su tabbatar da cewa al'alam hadithun, duniya farariya ce. Saboda haka suna da wasu hanyoyi nasu na malaman ilmul kalam, malaman falsafa da suke bi, iri-iri dalilai da suke bi wajen su tabbatar da waɗannan abubuwa. To wajen amfani da tsagwaran hankali sai ya zanto sun shiga cikin ɗirkaniya da wahala, sun shiga ɗirkaniya da wahala. Abinda kai mumini zaka ji nassin Alqur'ani ya ja hankalinka cikin ƙanƙanin lokaci ka fahimci samuwar Allah subhanahu wataala, su za su cika dare suna jayayya a junansu, sun kasa samun wani dalili da za su haɗu a kansa. In wanda ya kawo dalili, wanda ya soke shi. Duka adillan da suke bi ahlul kalam wajen tabbatar da samuwar Allah da tabbatar da hudusul alam, zaka samu a junansu suna rigima. Dalilul a'rad, dalilul hudusul ajsam, dalilul takhsis, dalilul tarkib, nau'ukan da adilla da suka kirkira, suka bar Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka bar fitra. Nuna fitran mutum Allah ya halicce ta tattajihu ila Allah, tattajihu ila Allah, ba sai ya bi san waɗannan hanyoyin ba. Na tabbata da dama daga cikin waɗannan lafuzza da na faɗa ba san su ba, amma kuma suna jin da yaƙini a ransu cewa akwai Allah, samamme ne, kuma shi kaɗai ne wanda yake mahaliccin duniya gaba ɗaya. Tare da cewa baka san meye dalilul a'rad ba, baka taɓa jin sa ba, baka san meye dalilul tarkib ba, dalilul takhsis, duk baka san hudusul ajsam, duk baka san wannan ba, ko kun san su? Amma kun yarda cewa akwai Allah, samamme ne, kuma shi ya halicci komai da kowa. Ashe kaga ba sai ta wannan hanyar za a san Allah ba.
To su kuma da suka kirkiro waɗannan abubuwan wanda su ne ake samu a ilmul kalam, in ka ana ilmul kalam almutakallimun, waɗannan abubuwan da ake ta bincike a kansu, ita kawo rigingimu da muqaddimat da nata'ij da waye. To a junansu kuma suna rikici. In wanda ya kawo wanda ce shi bai yadda ba, Razi ya kawo Samiri su ce ba daidai ba ne, kowa ya ce shi ma bai yadda da wannan ba, kowa yana da nashi. Ƙarshe za su koma cikin haira da ɗimuwa, su ma rasa me za su kama. To wannan ƙadar ɗin shine na fitra da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam a kanta, hasken da yake cikin zuciyarsa na fitra. Na da ƙarshe su Razi suka koma su kai ga dalilin fitra ɗin, duk suka watsar da wannan makaman da suka yi shekara da shekaru suna fa in ƙila ƙulna, fa in qalu qulna, haka suka yi ta in kun ce mun ce, in kun ce za mu ce, in kun faɗa mu kuma za mu ce kaza, rigingimu irin wannan. Ƙarshe suka dawo yake cewa gani zan yi mutuwa irin akan irin abin da tsohuwa take mutuwa a kansa. Tsohuwa a ƙauye da taso ta tsufa, bata je makaranta ba, bata je ko ina ba, amma tana da fitira. Da ka ce Allah, ka yi mata magana Allah, sai ta zubar da hawaye ta kuka, ta yarda cewa akwai Allah. Ta yaya ta samu wannan sanin Allah din da bace je wata makaranta ta karanci waɗannan abubuwa ba, fitirar ta ce da Allah ya halicce ta da ita. Wasu abubuwa ba zo sun gurɓata mata fitira ba. To shine shi da kansa yake cewa, Ibn Taymiyyah yake cewa su da kansu sun yarda da wannan gwargwadon na fitra da aka faɗa. Lamma takallamu fi wujubin nazar, lokacin da suka yi magana akan cewa wajibi ne akan kowane mukallafi yayi bincike. An-nazar suna nufin bincike ta hanyar hankali, dan suna magana awwalu ma yajibu alal mukallaf, duk dan adam in ya balaga menene farkon abin da ya wajaba a kansa. To wasu su ce al-ma'rifa shine san Allah, wasu su ce a'a, an-nazar al-musil ila al-ma'rifa, nazarin da zai kai shi ya san Allah shine farkon wajibi a kansa. Wasu suka ce juz'un minan nazar, awwalu juz'in minan nazar yusilu ila al-ma'rifa, farkon yanki na nazarin da zai kai shi zuwa ga ma'rifa shine wajibi, farkon wajibi a kansa. Wasu suka ce al-qasd, al-qasdu ila an-nazar, wato ya gyara zuciyarsa ya shirya ta da cewa zai yi binciken gano Allah, shine farkon abin da yake wajibi a kansa. Maganganu ne masu yawa sun kai 10, wanda ce kaza ne farkon wajibi, wanda ce kaza ne farkon wajibi, amma mai adali ya ce mai tasiyu imani. Dai ya hutar da kai wannan hayaniyar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal cewa falyakun awwala ma ta'duhum ilayhi an yuwahhidu Allah, aw tarwa shahadata an la ilaha illa Allah. Wannan shi ma ga wanda yake ba musulmi ba. Ga wanda yake musulmi ba za ka ce farkon abin da za ka zo kai masa wa'azi ba shine ya yi kalmar shahada. Zan samu mutum musulmi aka ce kai musu nasiha sai ka ce to ku yi kalmar shahada. A'a, me suke so a koya musu? Tsarki suke so, sallah suke so, azumi suke so. Su sun wuce maganar ka ce su yi kalmar shahada. Saboda amma wani wanda ba musulmi ba shi ake cewa in an ya zo zai yi musulunci a fara cewa to kai kalmar shahada. Wannan shine yake zama wajibi a kansa, farkon wajibi a kansa. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa su kansu bayan sun zo suna ta maganar akan cewa menene farko da zai wajaba akan mutum, wujubun nazari wa tahsilihi lil ilmi. Al ilmi a nan yana nufin al yaqin, abin da zai kai mutum ya ji cewa tabbas tabbas ba kokonto ko kaɗan a zuciyarsa na cewa akwai Allah kuma shine mahaliccin kowa da komai. Faqila lahum, sai aka ce da su ahlut tasfiyati, waɗanda suke tsarkake kawunansu, suke gujewa zaɓen Allah, suke gujewa duk wani abu na duniya, war riyadati, suke wato yi wa kansu training, suke horar da kansu akan biyar Allah subhanahu wataala, wal ibadati, suke horar da kansu akan ibada, wat ta'alluhi, shi ma yana nufin at-ta'abbudi, suke horar da kansu akan bautar Allah. Tahsulu lahumul ma'arifu, suna samun ilimin muka da yawa a zuciyarsu, wal ulumul yaqiniyyati bidun nazar, ba tare da sun bi waɗannan hanyoyi na nazari na bincike na hankali ba, amma suna jin yaƙinin cewa tabbas su bayi ne na Allah kuma Allah shine mahaliccinsu, kuma suna jin girmansa a zuciyarsu ba tare da sun yi wani bincike irin na 'yan falsafa ba, ba san komai na ilmul kalam ba, amma suna samun wannan ilimin na yaƙini a cikin zuciyarsu. Saboda mai? Saboda gaba ɗaya sun mai da hankalinsu akan abin da Allah ya saukar da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi suke karantawa safe da yamma.
Ya zama musu jini da tsoka a jikinsu. Saboda haka suna samun yaƙini akan abin da suke karanta na ayoyin Allah, ba sa samun tababa kan cikin wata aya, kan wata aya da Allah yake magana akan ta, ko su samu tababa kan abin da ya tabbata na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ana karanta musu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jin kamar ma'aiki ne gaban su yake musu magana. Yadda suke jin za su ji haibar manzo sallallahu alaihi wasallam a gaban su yana cewa ku yi kaza ku bar kaza, haka suke ji in ana karanta musu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina suka samu wannan? Ba ta hanyar wannan binciken na nazari na hankali na falsafa ba, a'a, imanin su da suka yi da waɗannan abubuwa shi ya harfan musu da wannan bautar Allah da tace zuciyarsu daga wato hutamin duniya, kyale-kyale na duniya. To shine sai kawo wata kissa, ban sani ba da kai lokaci, to ba za ta ishe mu ba, sai dai mu karanta kissar in ya so a sati na gaba insha Allah sai mu bayanin ta. Kama qala Sheikh al-Mulaqab mulaqab bil Kubra, kamar da Sheikh al-Mulaqab wanda ake masa laqabi da al-Kubra. Wannan malami da ake masa mulaqab al-Kubra sunan shi Ahmad ibn Umar ibn Muhammad al-Kubra. Asalin kalmar at-tamatul kubra ne, saboda mutum ne wanda yake duk wasu matsaloli mushkilatul ilm in an zo masa da shi zai warware, sai abokansa suke ce masa at-tamatul kubra. At-tamatul kubra kaga babban babban al'amari ne. To saboda wannan sai suka bashi wannan lakabi. To yau da gobe sai ma aka daina sa at-tama din, sai a ce al-kubra, malam al-kubra. To shi al-kubra yace wa ar-Razi, Fakhruddin ar-Razi, wa rafiqihi, da abokinsa, shi ba a faɗi abokin ba, amma dai an ce ba mu'tazili ne, wani malami ne ba mu'tazili cikin malaman ahlul kalam, sun koshi. Shi wancan ba ash'ari ne, shi ma ya koshi da harkar ilmul kalam, shi wannan ba mu'tazili ne, ya ma sha gabansa. To abokin Razi ne, tare suke harka. Sai suka zo gurin wannan malami da ake kira al-Kubra, wa qala lahu, sai suka ce masa: ya shaykh, balagana annaka ta'lamu ilmal yaqini, mun samu labarin cewa kai iliminka baka da tabbas, baka da tababa a ciki, ba zato ka ɗauke shi ba da kame kame, a kai iliminka kana ji da gaske, annabi ya faɗa, annabi ya faɗa, Allah ya ce, Allah ya ce, baka da wani kwane-kwane. Ina ka samu wannan ilmal yaqin din? Qala na'am, yace eh akwai, ni ba da tababa kan abin da nake kai. Fa qala: kaifa ta'lamu wa nahnu natanazaru fi zamanin tawil? Kai ya kai ka samu wannan ilimin, kake jin abubuwan da annabi ya zo da su, abubuwan da Allah ya faɗa da samuwar Allah da sauran abubuwa, ba ka da wani abu na sofanin kokonto a cikin zuciyarka, ta ina ka samu wannan? Mu kuma gashi kullum muna cikin jayayya ni da abokina, ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, ya kawo dalilin in rushe, in ka dalili ya rushe. Na tanazaru fi zamanin tawilin, da dadewa muna ta jayayya akan waɗannan abubuwan da kai kake da yaƙini akan su. Kullama zakara shay'an afsadtuhu, duk dalilin da ya kawo sai in bata masa. To wannan dalilin naka bataccen dalili ne, sai in kawo abin da zai nuna dalilin sa rubabbe ne, in rushe masa dalilin sa. Wa kullama zakartu shay'an afsadahu, ni ma in na kana dalilin sai in rusa mun. Mun kasa daidaito akan wani dalili guda ɗaya, ballantana har mu ji da yaƙinin abin da muke kai. Saboda haka duk wani dalilin da nake dogaro da shi ya rusa, duk wani dalilin da na dogara da shi na rusa, abin nan nashi na rusa, shi ma rusa nawa. Saboda haka cikin ruso suke koyaushe. Faƙala, sai ya ce: huwa waridatun taridu ala nufusi, ai wani ilimi ne da yake zuwa a zukata, ta'jizu nufusu an raddiha, zuciya ba za ta iya kauce ma wannan ilimin ba. Abin da yake zuwa mana na yaƙini, Allah ne yake sa mana shi a rai, ba mu iya kauce masa ba. Shine dama al-ilmu daruri, wanda ba za ka iya kauce masa ba, duk yadda ka kaso, duk gaddamarka, duk gaddamarka, a zo rana tsaka 12 rana a ce rana ta fito, ka ce ƙarya ne. Duk gaddamarka dole ka yadda ta fito 12 rana. To wannan shine al-ilmu daruri, wanda ka ki kaso ka yadda da shi. A ce sama tana sama, ƙasa tana ƙasa, ka ce kai a ƙasa ce a sama, sama a ƙasa. Kaga ba wanda zai sauke ka mai hankali. Duk wanda kai ma wani irin magana zai ce kai wani ya tabu, ayi da wano da shi. Shi ilmu daruri shine wanda tattaru nafs, tattaru al-insan ila tasdiqihi, baya buƙatar kuma sai an kawo maka dalili.
Ba ka ce ba ni dalili ba cewa sama a sama take, ƙasa a take, kawo hujja. A ce kawo hujja. Ce an yi sayyidina Husaini, ka ce a baka aya alqur'ani. Akwai sai amma zai yadda an yi babansa, kuma ba alqur'ani zai ba da cewa an yi babansa ba, da kakansa da kakan kakansa, ba a yi qur'ani, amma yadda saboda ya tabbatar da cewa sun samu an yi su. To saboda haka shi ilmul yaqin baya buƙatar hujja. Saboda haka shi baya da bambanci tsakanin mutum mai ilimi da wanda ba ilimi, tunda shi ba buƙatar bincike yake ba. Yanzu a ce maka a cikin rayuwar mu ta yau, musamman ma 'yan birni, wata ban san dai 'yan ƙauye ba, 'yan birni dai haka da ake jin labarai, ake bin Facebook, a ce akwai wani mutum Trump, wani ce sai an ba shi dalili, shi fa bai yadda akwai wani Trump ba, duk ƙarya yake ba. Sai an ba shi aya ko hadisi cewa akwai Trump. So haka wannan da wanda ya je makaranta, da wanda bai je makaranta ba, da wanda ya university, da wanda bai university ba, kowa ya yadda da akwai Trump. Kawai da ya addabi mutane. Faja'ala ya'jabani, lokaci yayi ko? Faja'ala ya'jabani min zalika, suka riƙa mamakin ya akai shi ya samu yaqini akan abin da yake kai. Wa yukarrirani al-kalam, suna ta maimaita maganar, ya samu baya da wani shakka a zuciyarsa tabbas. Wa talaba ahaduhuma an tahsula lahu hadhihi alwaridat, shi ma na so ya samu irin waɗannan ilimin muka da suke zuwa mutum a rai, ta ya zai ya same su? Fa'allamahu shaykh, ce to ka zo in koya maka. A wani gurin shi wannan ba mu'tazili shi ne maka, shi razi cewa shi a bashi akan abin da yake kai. To shi ma dai ƙarshe zubar da makaman, ya yadda cewa ba wannan hanyar duk ba ita ce mai kullewa ba. Wa addabahu, ya bashi tarbiya hatta hasalat lahu, har ya samu wannan. Wa kana min al-mu'tazilati an-nufat, ya kasance cikin mu'tazilawa masu korewa Allah sifofinsa. Wannan insha Allah a sati na gaba, abin nan mako na gaba insha Allah za mu ƙara bayani akai. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.